الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu mai albarka, wanda idan ba a manta ba a jiya mun fara tafsirin Suratul Jinni, wanda mun karanta ayoyi guda bakwai a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda bayani ya gabata, ita wannan sura, Suratul Jin, makiya ce, tana da ayoyi guda 28 kamar yadda aka sani. A cikin aya ta farko, bayan Allah subhanahu wa ta'ala, bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce, aka ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce an yi wahayi zuwa gare ni cewa wasu ɓangarori, wasu jama'a daga cikin aljanu sun saurari Alƙur'ani. Da suka saurari Alƙur'ani sai suka ce, haƙiƙa mu mun ji Alƙur'ani wanda yake mai ban mamaki. Ko dai zamto ƙur'anan ajaba, karatun Alƙur'ani, ko kuma a'a, ƙur'anan ai ƙira'atan ajaban kenan, karatu mai ban mamaki. Tunda a can an ce a ina alaina jam'ahu wa qur'ana, kaga nan an kira a qur'ana a nan ka ma'ana qira'atuhu kenan, karatunsa. Inna alaina jam'ahu, haƙiƙa karatunmu, ma'ana tattara shi na alqur'ani a gare ka yana gare mu, inji Allah, wa qur'anahu, da karanta shi za mu karantar da kai. To a nan ko dai ya zamto ina samina qur'anan ajaban, ko dai mun ji karatun alqur'ani mai ban mamaki, ko kuma mun ji karatu mai ban mamaki wanda yake shiryawa zuwa samun shiriya, sai muka yi imani da shi, in ji wannan aljanu ɗin kenan. Lokacin da annabi yake karanta Qur'ani tsakanin Makka, tsakanin Madina da Ta'if a sallar asuba, to sai suka tsatsaya suka saurari wannan karatu na Alƙur'ani din. Suka ce ba za mu taɓa yin shirka da Ubangijinmu ba, ba za mu haɗa shi da kowa ba daga yau, tunda har mun yi imani, to ba za mu sake haɗa shi da shirka da kowa ba. Hakika shi Ubangiji ya ɗaukaka, girman Ubangijinmu shine jalla wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Hakika maɗaukaki, shi maɗaukaki ne Allah, girmansa ya ɗaukaka Ubangijinmu, bai riƙi abin da yake mata ba, ballantana kuma ɗa. Sannan ya kasance wawa daga cikinmu yana faɗa ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙulu alallahi shaƙaƙa, yana faɗan abin da yake tsananin ƙarya, ƙarya wacce take ta ƙarshe ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mun kasance mun yi zato akan cewa wani wanda yake mutum ko aljani ba zai faɗi ƙarya ga Allah ba, Sannan ya kasance wasu mazaje daga cikin mutane suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu. To hakan sai ya ƙara musu rahaƙan, shine kibur, girman kai da kafafa. Dalilin haka, kamar yadda muka ji a da, shine idan mutum zai shiga wani daji da yake tsoronsa, to yakan sauka ya je ya tafi da iyalinsa, sai ya ce yana neman tsari da shugaban wannan daji daga cikin aljanu akan ya kare shi, ya tsare shi daga dukkanin sharrin wannan daji. Sannan sun kasance sun yi zato kamar yadda kuka yi zato cewa Allah ba zai aiko ɗaya daga cikin manzanni ba, musamman bayan Annabi Musa kenan, tunda sun ce inna samina qur'anan ajaba a nan, can kuma suka ce inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi. Mun saurari karatun Alqur'ani da yake bayan Annabi Musa. To a nan sai ana nufin sun yi zato kamar yadda kuka yi zaton cewa Allah ba zai aiko ɗaya daga cikin manzanni bayan Annabi Musa ba, su taɓa tsammanin haka. Fassara ta farko kenan. Wasu malaman kuma suka ce zai iya ɗaukar sun yi zato, kun yi zato kamar yadda suka yi zaton Allah ba zai tashi kowa bayan mutuwarsa. Wannan su ne ayoyin da muka tsaya a kansu, aya 7 kenan. A yau za mu tashi akan aya ta 8 insha Allah. Wa anna lamasna sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa wa anna lamasna sama'a, su aljanun suka ce wa anna haƙiƙa mu lamasna sama'a, yayin da muka nemi hawa sama, fa wajadnaha, sai muka same ta, muli'at, an cika ta, harasan, da tsaro, su ne mala'iku wanda suke masu tsaron sama, shadidan, mai tsanani, wa shuhuban, da kuma taurari wanda suke masu ƙuna. A wannan ya kasance kafin turo annabawa, mala'iku wannan kai aljanu sukan ma'ana ya sarƙuna sama, suna satar ji lokacin da Allah yake ganawa da mala'ikunsa, to sai su laɓe su dinga jin sirrin da ake tattaunawa tsakanin mala'iku da Allah. Wannan sai ya hau kan wannan, wannan sai ya hau kan wannan, wannan sai ya hau kan wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, haka suke har zuwa sama. Sai su jiyo abin da yake gaskiya guda ɗaya, abin da zai faru ko gobe ko jibi ko na da shekara ɗaya, sai su zo su jefa cikin kunnen boka ko ɗan duba, sai ya faɗa, sai a ga ya faru. To shi kuma wannan bokan sai ya cakuɗa da ƙarya guda 99, tunda an ga guda ɗaya ya faru, za a ɗauka sauran ma duk gaskiya ne. To shi ne a nan suka ce sai suka ga al'amari ya canja kamar yadda suka saba. Wa anna lamasna sama'a, haƙiƙa mu yayin da muka nemi hawa sama, fa wajadnaha, sai muka same ta, muli'at, an cika ta, harsan, da tsaro na mala'iku sun kewaye, shadidan, masu tsanani, wa shuhuban, da kuma taurari wanda suke masu ƙonawa. Suna da fata sai a harbe su da wannan taurarin, a harbo su sai su faɗo su ƙone. Wa anna kunna naq'udu minha, suka ce haƙiƙa mu mun kasance muna zama Minha, a cikinta ita saman, kafin wannan lokacin, maƙa'ida, wasu wajajen zama muke warewa mu zazzauna mu zazzauna, lissami, domin sauraro abin da yake Allah yana tattaunawa da mala'ikunsa. Faman yastami il'ana, dukkan wanda ya ji yanzu, ya ji lahu shihabar rasada, to lallai zai samu a gare shi wannan tauraron wanda yake rasadan, wanda yake an yi dakonsa, ma'ana an ajiye shi, an yi ready ɗinsa ga irin waɗannan shaiɗanun da za su zo, ko yana nan a ready, yana zuwa za a harbe su. To shi ne rasada ɗin. Wa man yastami la'ana, dukkan wanda zai saurara a yanzu, ya ji lahu, zai samu a gare shi shihabar rasada, wannan tauraro mai ƙuna wanda aka tanade shi, yana nan yana dako. Fassara biyu ce, ko dai rasada ya zamto wanda yake dako, ko kuma shadidan mai tsanani. Amma mafi wanda malamai suke fassara shi ne rasadan wanda yake an yi dako da shi, aina ma'ana yana nan yana sauraro mai zuwa. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce hakika mu ba mu sani ba, sharri ake nufi ga wanda suke a cikin ƙasa dalilin wannan dako, dalilin wannan tsaro da aka ba a sama, ana nufin sharri ne ga ma'abotan ƙasar, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin su da shirya ne. Kaga saboda ladabi ba sai Allah yana nufin su da shari ba, sai suka ce naibul fa'il ko suka ce wa anna la nadri asharrun urida, ba sai yuridu ba, ba mu sani ba shin ana nufin sharri ne biman fil ardi, ga wanda suke cikin ƙasa, da irin wannan tsaro da aka ba wa saman nan, sharri ne zai faru, wani abu ne zai faru ko menene, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin su da shirya ne. Waɗannan ayoyi a cikin su Allah subhanahu wata'ala
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
yana ba da labari akan aljanu lokacin da Allah ya turo manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ya saukar da Alƙur'ani a gare shi. Ya kasance daga sama akwai masu kiyaye ita wannan sama ɗin, wanda aka cika ta da tsaro, ma tsaro wanda yake mai tsanani na mala'iku, wanda za su kare duk abin da yake sa'ir arja'iha, dukkanin gefuna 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 na sama duk an tsare su, an tsare ta da wannan mala'iku sun kewaye. To shine a da masana sama'a fa wajen na hamli at harsan shadidan, aka sanya wannan harsan shadidan din masu tsaro wanda suke masu tsanani, wanda suke kore shaidanu daga wajajen da suke zama a wannan sama, wanda da sun kasance kafin hakan suna zama domin satoji na daga abin da yake na Alƙur'ani da kuma tattaunawar da Allah yake da mala'iku, sai su jefa a kunnen bokaye, sai boka shi kuma ya cakuɗa wannan gaskiya guda ɗaya da ƙarya guda 99. Saboda haka a lokacin da ya faɗa aka ga ɗaya ya faru, sai a ɗauka 99 ma gaskiya ne, sai a gasgata shi. Saboda haka shi ne suka ce wa anna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuba. Hakika lokacin da muka nufaci hawa wannan saman kamar yadda muka saba, sai muka same ta cike take da tsaro na mala'iku shadidan masu tsanani, sannan wa shuhuban da kuma tauraru wanda suke masu ƙuna, ana harbo su ana ƙona mu. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sami, sai ce suka ce hakika mu mun kasance muna zaunawa minha a cikin ta ita sama, Maƙa'ida, wasu wajajen zama muke kamawa, muke warewa, muna zama lissami domin sauraro abin da Allah yake tattaunawa da mala'ikunsa. To wannan sai ya nuna cewa suna satar wannan abin da Allah yake tattaunawa da mala'ikunsa. To sai suka ce kunna naq'udu minha maq'ida lis-sami, domin wannan sauraro. Faman yastami il'ana, to dukkan wanda zai saurara a yanzu, inda yana so ya saurari irin wannan abin da muke jiyowa, ya ji lahu shihaban, zai samu a gare shi shi wannan sauraron, in dai har ya je yana nufin ya saurara, zai sami shihabar rasada. Shine wannan abin da yake tauraro mai ƙuna wanda aka tanade shi, yana nan yana dakonsa, yana jiran zuwansa, shine rasadan. To shine abin da ake nufi shihabar rasada. To sai aka ce wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce hakika mu ba mu sani ana nufin sharri ne ga wanda suke cikin ƙasa dalilin haka, ko kuma ubangijinsu yana nufin su da shiriya ne. Wannan ya nuna yadda suka nuna ladabi, ba su ce Ubangiji yana nufin su da sharri ba. Kaga su kansu aljanu sun yi ladabi ga Allah. Shi yasa a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam idan yana addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilayka, sharri baya gare ka Allah madaukakin sarki. Ana jingina alkhairi ne ga Allah, sharri kuma sai a jingina shi ga wani Allah, sai a jingina shi ga shaitan. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, wanda ya same ka kuma wanda yake mummuna to daga gare ka ne. To kaga nan ma an ce daga gare ka ne, ba wai Allah ne ya mana ya sa ka kai wannan ba, mashi'a ce aka baka. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tunda an nuna ma hanyar gaskiya da ta ƙarya, hanya mai kyau da mara kyau, hanyar tsira da ta halaka, wa hadainahu najdayn. Kaga an nuna masa hanya kenan, muka shirya da shi, muka nuna masa hanyoyi guda biyu. An gane ko? To wannan shine abin da ake nufi. A shi yasa suka ce wa ana la nadri asharun urida biman fil ardi, ba mu sani ba ana nufin sharri ne ga wanda suke cikin ƙasa ɗin, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin su da shiriya, ba mu sani ba. To shi yasa manzo Allah yana da cikin ladabin addu'arsa sai ya ce wal khairu bi yadayka, alkhairi yana hannunka ya Allah, wa sharru laysa ilayka, sharri kuma baya tare da kai, baya gare ka. To shi ne abin da ake nufi a wannan ɓangare. Ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce wata rana lokacin muna zaune tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, kawai sai muka ji an jefa wani tauraro, sai tauraron ya haske. Sai manzo Allah yake cewa me za ku faɗa game da wannan tauraron da kuka ga an hasko shi ko an je an harbo shi yayi haske? Sai muka ce ai ba abin da za mu faɗa mu a tunaninmu sai dai cewa an haifi wani babban yaro ne mai daraja, shi yasa tauraro ya haska aka harbo tauraro. Mu a tunaninmu an haifi wani babban mutum, an gane ko? Ko kuma muna tunanin wani babban mutum ya mutu, ko an haifi babban mutum, ko kuma babban mutum ya mutu. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, sai dai Allah idan ya yi nufin zai zartar da wani al'amari a cikin sama, to sai ya tattauna da mala'ikunsa. A lokacin da yake tattauna da mala'iku, to sai shaidanu wannan aljanu zo su dinga hawan juna domin su riski abin da yake yana tattaunawa da wannan mala'iku. To da haka, saboda haka sai a ringa harbo su da wannan tauraro lokacin da suke nufin su sato wannan cidin. To shine a wannan lokaci manzo Allah ya gaya musu ga abin da ya sa. To shine fa wajadna hamuli at harasan shadidan wa shuhba. Sannan ya zo a cikin maganar da malamai suka yi cewa idan babu kokwanto cewa idan wannan al'amari ya faru zai zamto an yawaita abin da yake shuhub ɗin.
Shine wannan tauraron mai ƙuna an yawaita shi a sama wanda ake jefo shi. Kuma hakan yana kasancewa don a kare wannan sama. Su kuma a lokacin sai mutane da aljanu da suka ga farkon lamarin ya fara faruwa, sun ga ana harbo tauraro, sai suka yi zaton cewa fa duniya ce za ta rushe gaba ɗaya, za a tashi duniya. Sama ta kasance an tsare ta gaba ɗaya, ba wani waje face an tsare wannan sama. To sai shaidanu suka fuskanci a ma'ana sai shaidanu suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan dama kamar yadda suka saba suna sauraro abin da Allah yake tattauna da mala'ikunsa a sama. To sai Allah ya turo manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin annabi. To da aka turo shi, to sai aka tsare ita wannan saman dalilin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda saƙon da ake karɓowa daga Allah na wahayi. To sai kowane ɓangare suka rikice, ɓangaren mutane da aljanu. To sai aka yi saɓani, wasu suka ce ya ku mutanen Ta'if, wani mutum daga cikinsu yake ci musu, ya ku mutanen Ta'if, to lalle fa duniya ce, muna tunanin duniya ce za ta rushe dalilin wannan al'amari. Ina ba ku shawara da ku kame 'ya'yanku da dukiyoyinku idan ku ga wannan tauraro yana motsawa. Idan ya tabbata ya tsaya sai ku sake su ci gaba da mu'amala. Suka ce su a tunaninsu ba wanda ya janyo wannan sai Ibn Abi Kabsha, shine manzo Allah wai sallallahu alaihi wasallam, dalilin zuwansa wannan abun ya faru. To sai bayan haka su kuma sai suka je wajen Iblis, su shedan da suka je wajen Iblis suka ba shi labari ga abin da yake faruwa fa, sama an tsare ta da masu tsaro. To sai Iblis ya ce a matsayinsa na shugaban shedanu da aljanu, ya ce ku sauri ku je ku danko min kowace nau'in ƙasa a sasannin ƙasa gaba ɗaya, ku danko min damƙa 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 a kakkawo min. To da suka kawo masa, to sai ya shinshina wannan ƙasa ɗin. Bayan ya shinshina sai ya ce to lallai yana akwai a garin Makka wannan manzon yake, yana garin Makka. Ku je wannan sahibin naku, ma'abocin naku yana can garin Makka, ku sauri ku je wajensa. To da suka je sai suka tafi garin Makka, suna zuwa sai suka samu manzon Allah yana sallah a cikin Masjidil Haram, yana karanta Alƙur'ani. Suka kusance shi dan jin kwaɗayin wannan karatun, saboda karatun ya burge su. Suka same shi yana karatu, sai suka sake matsowa kusa, suka sake matsowa kusa dan jin daɗin karatu, suna so su saurara. Har sai da ya zamto suna ta sauraro, suna ta sauraro, har abin ya ratsa suka je suka musulunta. To shine sai Allah ya saukar da qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Tunda an tsare sama, aka ce musu ga shan manzo Allah yana Makka, su suka je suka gan shi yana karatun Qur'ani, karatun ya burge su, suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mun ji karatu mai ban mamaki, ya hadi ila rushd fa amanna bihi, yana shiryawa zuwa shirya, sai muka yi imani da shi. To shine har zuwa inda ake magana a nan din. Wa wajadna hamli'at harsan shadidan wa shuhba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sami' faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. To duk wanda ya zamto zai saurara yanzu daga sama zai same ta, ita wannan sama akwai tauraro mai kuna wanda rasadan an tanade shi, yana nan yana dakon ka, kana zuwa za a harbe ka, shine yajid lahu shihaban rasada. To sai Allah ya ci gaba.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا.
ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Sai Allah ya ci gaba da cewa su waɗannan aljanu suka ce wa anna minna salihun, hakika mu daga cikinmu akwai salihai a cikin aljanu, ba duka aka zama ɗaya ba, su ma a cikinsu akwai muminai. Shi yasa suka ce wa anna minna salihun, hakika a cikinmu akwai salihan bayi, wa minna duna zalik, daga cikinmu akwai sabanin haka, sabanin salihan kenan, wanda suke ba nagari ba. Kamar yadda ake samu a cikin mutane, akwai musulmai, akwai kafirai, akwai muminai, akwai fajirai. To irin wannan suka ce kunna ɗara'iƙa, mun kasance ɗariƙu ɗariƙu, ƙidadan, wanda suke mukhtalifa, masu saɓani, mabambanta. To haka muke ɓangarori ɓangarori. To wannan me ake nufi ɗariƙa? Ɗariƙa addini ko a ce ɗariƙa Tijaniya ko ɗariƙa kadiriya ko izala ko ai ko wani zai fasara da kuna ɗariƙa ƙidada, kaga ba na aiki ne ba ya san wannan ba. Ai ba magana ɗariƙa ko addini shine kawai musulunci da sunna, ba wata ɗariƙa. To nan ana nufin suka ce kunna ɗara'iƙa, mun kasance ɓangarori ɓangarori, idadan masu wanda suke mukhtalifa, mabambanta. Me ake nufi da wannan? Su ne akwai musulmai, akwai kafirai, akwai nagari, akwai ba nagari ba. To shine ake nufi da kunna ɗara'iƙa idada. Bayan a cikin addinin na musulman muna da ɗariƙu kala kala ba haka ake nufi ba. Wai a cikin wannan aljanin akwai ɗariƙu iri iri. A'a, kunna ɗara'iƙa, mun kasance ɓangarori idadan mabambanta a cikinmu. Akwai wanda yake musulmi, akwai kafiri, akwai salihi, akwai mujrimi, akwai nagari, akwai wanda yake ba nagari ba, akwai mai mutunci, akwai mara mutunci. An gane ko? To shine abin da ake nufi. Wa anna zananna, a nan abin da ake nufi da zananna ai aikaina, ma'ana aikaina kenan ko? Hakika mun yi yaƙini, shine wa anna zananna. Hakika mu mun yi yaƙini allan nu'jiza Allah fil ardi, cewa mu ba za mu buwaye Allah a cikin ƙasa ba. Aka ce buwaya shine gagarar Allah, ba za mu iya gagarar Allah ba a cikin ƙasa. Walan nu'jizahu haraba, sannan kuma ba za mu iya gagararsa ta hanyar gujewa ba, a ce mun gujewa Allah ya rasa ya zai da mu. Sun yi yaƙinin wannan cewa Allah ba za su fi ƙarfin Allah ba, ba za su gagara Allah ba ta hanyar mai gajiyawa, a ce Allah ya kasa ya zai da su a cikin ƙasa. Wala nu'jizahu haraba, ko a ce mun gagare shi ta hanyar guduwa. Wa anna lamma sami'na al-huda, suka ce haƙiƙa mu yayin da muka saurari shiriya. Menene huda a nan? Shine alqur'ani ko? Lokacin da suka saurari wannan alqur'ani sai suka ce amanna bi, sai muka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbih, dukkan wanda ya imani da ubangijinsa, fala yakhafu bakhsan, baya jin tsoron tawayewa, ba zai tsoron za a tawaye masa ladansa ba, yana nan za a ba shi cikakken ladansa. Fala yakhafu bakhsan, kai ya ji tsoron za a tawaye masa, wala rahaqa, ko zalunci, ma'ana a fi ƙarfinsa kenan, a sa masa wani laifi wanda bai ba, shine abin da ake nufi. Faman yu'min bi rabbihi, dukkan wanda ya imani da ubangijinsa, fala ya khafu baksan, kada ya ji tsoron tawayewa a cikin ladansa, wala rahakan, ko hanyar ma'ana ko zalunci, a fi ƙarfinsa a zalunce shi, a ƙaƙaba masa abin da bai yi ba, babu wannan.
Wa anna minnal muslimuna, aka ci gaba da sifanta su, suka ce hakika a cikinmu akwai masu miƙa wuya, shine almuslimun, musulmai kenan, masu sallamawa ga umarnin Allah subhanahu wataala. To shine wa anna minnal muslimun, hakika a cikinmu akwai masu miƙa wuya, wa minnal qasidun, daga cikinmu kuma akwai wanda suke karkatattu, su ne alqasidun, wanda suka karkace daga hanya madaidaiciya. Faman aslama, dukkan wanda ya miƙa wuya, fa ula'ika, to haƙiƙa waɗancan irin waɗannan, taharrau rashada, su ne suka nufaci samun wannan shirya ɗin, su irin waɗannan ke. Wa ammal qasiduna, amma wanda suke karkatattu, fakanu li jahannama haɗaba, sun kasance makamashi ga wutar jahannama, za su zamto makamashi ga wutar jahannama. Wa Allah istaqamu ala dariqati, to ga wata dariqa din aka ce da sun tsayu akan abin da yake dariqa, dariqatin jami'a ko dariqatu kadiriya ko dariqatu izala, eh dariqatul islam shi ake nufi a nan ko al-islam huwa dariqa huna ko. Wa Allah istaqamu ala dariqati, aka ce da sun daidaitu akan hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanya wacce take madaidaiciya, shine musulunci. To sai aka ce la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shiryar da su, bana da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, ma an gada kaki. Aka ce wannan ya faru ne lokacin da aka ɗauke ruwa shekara 7. To sai aka ce da sun tsayu akan hanya ta musulunci ta gaskiya, to da lallai mun shayar da su wannan ruwa mai yawa. To shine abin da ake nufi. Shi Qur'ani ba a fassara shi da son zuciya ko kaka zo saboda kana kare dariƙa ka ko ka ce ai ga abin da ake nufi ana. Duk malaman tafsiri na duniya ba su fassara da wannan. Kuma shi ba a fassara Qur'ani da ra'ayi, sai dai ka koma tafsirin Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani, wata aya ta fassara ma wata aya, ko tafsirin Qur'ani bil hadith bi sunna ke, ko fassara Alqur'ani da sunna, a rawaito hadisi da aya ta sauka sai manzo Allah ya ce kaza a cikin hadisi, fassara wannan aya, ko kuma bil aqwal da zantukan malamai, bil ra'ayi kenan, ra'ayin da ya dace da ijtihadin malamai tun daga sahabbai har tabi'ai da atba'u tabi'i. To sai su fassara ga abin da musamman su sahabbai sun fi kowa sanin alqur'ani da hadisi, tunda ana saukar da aya suna raye, hadisin ma akan wani ake faɗa, ayan ma akan wani take sauka. Yas'alunaka anil mahid, su waye kenan sahabbai? Ai su suke tambayar manzo Allah akan haila, akan mata masu haila. Qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-af. An gane ko? Yas'alunaka anil shahril harami qitalun fihi. Yas'alunaka anil ahilla. Su waye da suke wannan tambayar? Sahabbai ne. Kaga su ne a haƙu, su suka fi fahimtar alƙur'ani. To sai za su fassara maka cewa ga abin da manzo Allah ya fassara aya kaza, sai su baka bayanin wannan aya. To sai a ce Ibn Abbas ya fassara aya da kaza, tunda yana daga cikin wanda manzo Allah ya masa addu'a, ya ce ya Allah ka fahimtar da shi addini da tawilin ayoyi, tafsiri kenan. Duk duniya ta yarda da shi Ibn Abbas wajen fassara tafsirin Alqur'ani. Duk tafsirin duniya sai ka gan shi a ciki. Za a ce Ibn Abbas ya ce kowane, tun daga tafsirin Ibn Kasir, akwai Ibn Kasir, akwai Qurtubi, akwai Tabari, akwai Adwa'ul Bayan na kwano na zamanin nan. Sannan tafsirin Ibn Abbas din ma kansa gashi nan tafsirai iri-iri, za ka ga an ce Ibn Abbas ya ce kaza. Don haka sai an kula, ba a fassara Qur'ani da yawa. Akwai wani wanda na lokacin da muke karatu, tun da ka san mun samu ƙalubale kala-kala da muke karatu a masallacin nan, an samu abubuwa iri-iri, wani ya rubuto takarda, wani ya kaza, ba irin da abin da ba gani. Wasu abubuwan ba ma mutane ba sa sani, Sai dai a ninke ta ajiye ta. To dama haka ne. To sai wani ya ce ai bana fassara ayar Qur'ani daidai a cikin bayanin da yake yi. To shi bai san cewa shi wata ayar lafazin Alqur'ani yanda yake ba haka zaka fassara ba. Larabcin ba haka zaka fassara shi ba, ba haka ake nufi ba. To sai ya ɗauka shi a tunaninsa ba fassara larabcin daidai ba. Alhalin kuma ba la'akari ake da larabci ba, wani lokacin larabcin ba shi ake nufi ba. Kamar misali inda aka ce inna salataka sakanun lahu. To aka ce hakika sallaka ake nufi, addu'a salataka, hakika addu'arka rufin asiri ce a gare su ya ma'aikin Allah. Musamman lokacin da aka ce an saukar da cewa ana nuna manzo Allah kaburbura in aka binne mamata duhu yake yi, sai kabarin su ya duhu. To sai aka ce wannan addu'ar taka rufin asiri ne a gare su, yana haska musu kabari. Wa salli alaihi, kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahu. Hakika wannan sallar tasu na
Misali ruwaya biyu ce.
rufin asiri ne ko?
Akwai wata ruwaya inna salawatuka.
Eh, wannan ai ba mu zo magana kira'a ba ko? Eh, ko ce salawat ko salatuka ko waye, da akwai wannan kira'o'i zai iya zuwa ko dai a Kano ko Duri ko duk gashi nan ko Hafs ko Warsh, duk yana iya canjawa. Kaji an ce kaza a nan ko wani lokacin an faɗi jam'i, wani lokacin an faɗi mufrad. To yana da kyau a lura shi Qur'ani a yi fassara wacce take fassarar magabata ba majinkirta ba ko? Fassarar magabata su ne sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, su ne magabatanmu, su suka fi mu sanin Alqur'ani da abin da yake nufi, me suka fassara da shi. To sai mu koya, sai mu zo mu ɗauka, sai mu fassara da irin wannan fassarar tasu, ba ta mu ta zamanin mu ba. Mu zo mu fassara kawai mutum ya zo ya hawan kawara a cikin ayoyin Qur'ani ya dinka fassara su hawan, ma'ana fassara turmi kamar yadda ake yi ko wa qatala Dawudu Jaluta ko da ya rasa yazi irin wannan ba balaga ba nawa, sai ya ce ɗaya ya kashe ɗaya a nan, ba zo wanda ya kashe wanda ko wanda ya ko bai san mafulin bihi ba, bai san fa'ili ba ko qatala Dawudu, kaga shi ne fa'ili, Jalutan shine mafulin bihi wanda aka kashe, wanda ake faɗa a kansa. Can kuma ya ce qutulal kharrasun, an kashe masu wannan karas ko masu da karas. To kaga duk wannan fassara ce ta kawai hausantar da ita. To shi yasa a nan ake magana cewa a kuna da rayuka kila da ko. To sai aka ce wa anna zananna wa Allah wastaqamu kai ala dariqati la asqainahum ma'an garqa. Shi kai mu wannan bayani aka ce da sun tsayu akan dariƙa, dariƙan musulunci, hanyar musulunci. Aka ce a tariqa ai al mana sai ya zanto as-sabil, hanya kenan. Da a ce sun tsayu akan hanya ta gaskiya ita ce musulunci, la asqainahum ma'an garqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, linaftinahum fihi, domin mu jarabce su a ciki. Wa man yu'rid an zikir rabbih, wanda ya kau da kai daga tuna ubangijinsa, shine ambata Ubangiji wajen tuna Allah kenan, yaslukuhu, zai saka shi azaban sa'ada, azaba wacce take mai hauhawa. Daga sa'ad ne ko abinda za ka hau sai a ce su'ud, abinda za ka hau daga ƙasa kai sama, to wata za ta ringa hauhawa, ta ringa hauhawa, ta ringa hauhawa, tana ci gaba. To shine wa man yu'rid an zikir rabbi, wanda ya kau da kai daga tuna ubangijinsa, yasluku azaban sa'ada, zai saka shi a cikin azaba mai hauhawa. To kaga shi yasa wata aya Allah yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kaga a duniya kenan nan ko, wa man a'rada an zikri, wanda ya kau da kai daga tunani ambatuna inji Allah ni kenan, to fa inna lahu ma'ishatan danka, a duniya yana da rayuwa mai kunci. Ko da ya fi kowa kuɗi, ba kuɗi ne ya kwanci hankali ba. Wani za ga ya fi kowa kuɗi amma ya fi kowa tashin hankali, ba nutsuwar zuciya. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa. Sai ka ga kamar yadda malamai magabata suke cewa da masu kuɗin nan da sarakuna sun san abin da muke ji na shauki Da daɗi da kwanciyar hankali a zuciyarmu saboda ambatan Allah, da sun ƙwace mana wannan, da sun san abin da muke ci. To amma su ba su da damar wannan. To za ga wani mai kuɗin baya iya bacci sai an masa allura ko sai ya sha ƙwaya. Ga kuɗin kuma bai da kwanciyar hankali, kullum fargaba yake ka a hauro masa a halaka shi ko a saci dukiyarsa. Saɓani iri na ko wanda bai ajiye komai ko kaga baka tunanin kowa ma zai hauro maka, za ka yi bacci da masharinka ba kada wata kwanciya wani tashin hankali da sauransu. Ko ina za ka iya kwanciyarka, ba ka tsoron wani abu ya same ka. Sannan za ka yi kwanciyar hankali ko ba ka da komai, ko ba ka da ko fuska, ko ba ka da abinci, saboda me? Wannan nutsuwa ɗin da kake samu. Kuma wannan mujarrabi ne, duk wanda yake ya riƙe zikirin Allah tun daga istighfari da salatin annabi da waye da sauransu, musamman karatun alƙur'ani, ko azumi kake ba a jin yunwa. Ku je ku gwada, duk wanda yake yawan karanta alƙur'ani ba a ruwansa da yunwa a lokacin azumi, ba a jin yunwa. Wannan ƙur'anin da kake karanta shi kansa ƙoshi kake, za ka ji ka ƙoshi, ba ka buƙatar abinci ko abin sha ko. To ku je ku gwada, za ku ga wannan yana aiki, yana tasiri sosai. Za a baka abinci, za a ciyar da kai abinci dalilin ambaton Allah. To shine aka ce la asqainahu ma'an ghadaqa, za mu shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, linaftinahum fi, domin mu jarabce su a ciki.
Mala, aljanu ko duka?
Da
Aljanu ake magana a nan za a shayar da ruwan ko kuma da mutane?
Eh, wanda mutane ko wanda suka tsayu akan to tafarkin hanya madaidaiciya. Ana magana akan gaba ɗaya ne nan. Duk wanda ya zamto ya kau da kai daga tuna Allah, ko aljani ko mutum, ko yasluku azaban sa'ad, zai saka shi azaba wacce take mai hauhawa. Ai dama ita azaba an turo sako zuwa ga mutane da aljanu ne, saƙon annabi da annabawa. Duk wanda ya zamto mumini ya yi imani daga cikin mutane zai shiga aljanna, haka a cikin aljanu, haka su ma aljanun wanda ya bijirewa Allah, ya saba wa Allah, zai zamto ya halaka ko an saka shi a azaba ba tare da ya samu rahama Allah ba, tunda ya kafurcewa Allah. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari akan aljanu cewa su sun kasance suna ba da labari akan kansu, su aljanun suna cewa minna salihuna wa minna duna zalika, daga cikinmu akwai salihai, akwai kuma saɓanin haka a cikinmu. Ai gaira zalika kenan, saɓanin wasu haka. Sai suka ce kunna ɗara'ika ƙidada, mun kasance hanyoyi hanyoyi masu adadi da yawa. Ai ɗara'ika muta'addida muktalifa wa ara mutafarriqa. Ana nufin a cikin mu akwai wanda suke hanyoyi daban-daban masu bambancin ra'ayi da sauransu. Shi ne kamar wanda yake salihi din da wanda ba salihi ba, da wanda yake mai mugunta, sannan akwai wanda yake mai tausayi, kamar yadda ake samu a cikin mutane. Shi yasa lokacin da za a halicci annabi Adam alaihi salam, to sai aka umarci aka danko kowace ƙasa, kowace nau'in ƙasa, aka danko wacce take yanku, aka samu ƙasa ja, aka samu baƙar ƙasa, aka samu mai tauri, aka samu mai laushi, aka samu mai yashi, aka samu mai kaza, fara da baƙa, sai aka haɗa aka cakuɗa duk nau'in ƙasa da ka sani. To sai aka cakuɗa, sai aka halicci annabi Adam. To daga cikinsa sai ake samun mabambantan mutane, sai a samu baƙi, sai a samu fari, sai a samu dogo, sai a samu gajere, sai a samu mai zafin zuciya, sai a samu mai haƙuri, sai a samu mai tausayi, sai a samu mara tausayi, sai a samu mai imani, a samu mara imani. To wannan shi suka ce kuna da rayuka gidan mu ma a cikinmu mun zamto hanyoyi mabambanta, mun zamto mutane halittu wanda suke masu bambancin ra'ayi a cikinmu kamar yadda ake samu a mutane. To shine abin da ake nufi kunna da ra'ayi gida. Ibn Abbas radiyallahu anhu da Mujahid da wasu suke cewa kunna da ra'ayi gida ay minnal mu'min wa minnal kafir, a cikin mu akwai mumini akwai kafiri. To shine kunna da ra'ayi gida.
To sai aka ce wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Kuma haƙiƙa mu mun tabbatar da cewa ba za mu iya gagarar Allah ba a cikin ƙasa, shine nu'jiza Allah, ba za mu iya buwaya Allah ba mu gagare shi a ce ya kasa yanda zai da mu a cikin ƙasa. Walan nu'jizahu haraba, sannan kuma ba za mu iya gagararsa ta hanyar gujewa ba. Ko ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ba inda zaka ci. To shine walan ujizahu haraba. Suna nufin cewa mun san cewa Allah yana da kudura, yana da iko wacce take a kanmu, ma'ana yana da wannan kudura a kanmu da iko a kanmu, kuma mun tabbatar da cewa ba abin da zai gajiyar da Allah, ba abin da ya gagara Allah a cikin ƙasa. Ko da kuma mun yi nufin gudu, ba abin da zai tsinana mana wannan gudu ɗin da zami. Allah duk lokacin da ya yi nufin cin mana, ma'ana ya kama mu, zai kama mu. Shi yasa aka ce mutuwa ma aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa sai ta riske ku, ko da a cikin ganuwa wacce take, wacce aka ƙarfafa, aka gini, aka yi waye, aka tsare, bayan gini a sake yin gini a cikin gini, a yi gini a cikin gini, sannan a sa tsaro, to sai mutuwa ta je ta ɗauke ka. Nawa ne shugaban ƙasa yana kai, mutuwa ta je ta ɗauke shi, ina masu tsaron? Wa aina ma'ana idza balagatul hulqum wa antum hina idzin tanzurun. Kuna kallo, ba yanda za ku, ba yanda za ku, za a zara ran mutum kowaye, duk matsayinsa, duk girmansa, lokacin da za a zare ma ba ku sani ba. Shugaban ƙasa yana kai ya mutu, to ina masu tsaron nasa? Ba su tsare shi ba daga wannan mutuwa. To shi yasa suka ce mun tabbatar da cewa ba za mu iya gagara Allah ba a cikin ƙasa, ko kuma mu gagare shi ta hanyar guduwa. Ina za ka guje wa Allah? Kana ƙarƙashin ikon Allah. Duk tasarrufat ɗinka, jujjuyawarka da abin da yake komai naka yana ƙarƙashin kulawa Allah ne. In Allah ya zare komai, to ka shiga uku. Hatta wannan abin da kake gani, ba hayan nan da kake gani, ko fitsari da za a riƙe ta, sai ka yi ta abin nan murƙususu, sai a yi ta neman magani, ko a je a sauri a tafi asibiti, ba lafiya, wane ya kasa ba haya, wane ya kasa fitsari. Ba ka sanin wannan ni'ima ɗin sai an ɗauke ta. Za ka san cewa shi ni'ima ce ka je ka tsugunna ka yi fitsari lafiya. Kasa yin sa shi a nan za ka gane cewa ba ƙaramin musiba ba ne. Akwai wanda na samu shekarun baya, irin masu tallan maganin nan, irin masu tallan magani, ku zo ku sai maganin ba su da san maganin waye ko sanyi da sauransu. To sai kawai ya ga magani, mai magani a unguwa yana talla, ya je ce ba ni maganin nan. Ya je ya siya maganin sa ya jika. Da ya jika magani, ko abinci bai ci ba, to sai ciki ya kulle, sai ya shiga ban ɗaki. To da ya shiga ban ɗaki, yayi yayi fitsari da bayan gida, yana ta ihu a ban ɗaki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka rasa me yake faruwa. Aka je aka kara kunni a daidai ban ɗaki, sai ya ce shine ya kasa fitowa. Sai da aka kama shi, aka sa shi a mota, aka je aka kai shi asibiti. To daga nan kuma ya kiyaye ko darasi ne, ko kakka je ko ina kana ganin mai tallan magani ko wani ma itatuwa yake zuwa ya sassaƙo kawai ya ringa sai muku, bai san abun ba. To kaga wannan ni'ima ce ake so a nuna maka cewa shi ya gane sarki Allah ne, ko ba sarki sai Allah. A wannan lokaci neman taimako yake da neman agaji yake, yana ta ihu, ya kasa fitsari. Sai da aka je aka yi ta magani, daga nan kuma aka samu sauƙi cikin hikima Allah da ikonsa. To shi ne suka ce mun san ba za mu iya gagara Allah ba. Wa anna lamma samina al-huda amanna bi. Suka ce kuma haƙiƙa mu lokacin da muka saurari abin da yake wannan shari'a shine alqur'ani, ai shari'a ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. To shine alqur'an. Amanna bihi, sai muka yi imani da shi. A nan abin da suke yi shine suna nuna alfaharinsu akan cewa da kuma nuna abin da yake darajarsu da siffanta kansu da siffa mai kyau. Saboda mai lokacin da shirya ta zo abin yabo ne, da suka ji wannan shirya suka yi imani, abin yabo ne wannan, suna alfahari da wannan. Wa man yu'min bi rabbihi fala yakhafu baksan wala rahaqa. Wanda ya imani da ubangijinsa kada ya ji tsoron tawaya.
A tauye masa wani abu, a yi masa naƙasa a cikin ladansa. Allah baya yi wannan. Wala rahaka ko zalunci, a fi ƙarfinsa akan wani abu a kakaba masa. Kama a duniya ne, in aka soka da shari ko ina ana samun mutane wanda suke ba nagari ba. Eh to ba dan kan yi magana akan abin nan ba, sai an yi magana akan su wanda suke kama masu ƙwaya. To ka san wani lokacin aka zo ana kaman masu ƙwaya ɗin nan, to in baka sani ba, in baka san kanka ba, aka ce za a caje ka, sai su saka ma a ciki. Shi yasa aka zo sai ka ce a'a, bari in fito da aljuhunan na gaba ɗaya, kan ku samu hannu. Amma dalilin wannan cajen sai a sa ma a ce to lallai a jikinka aka same ta, duk bugun duniya da za ka yi a jikinka aka same, ba yanda za ka yi ka fita, sai an kame ka, an kama ka, an je an samu nasawa a aljihu. An gane ko? To wannan shi ne abin da ake nufi. Ba kaga an tawaye maka abin da yake a haka a kotu ko a wajen abin da yake wani inda da aka kai kara, in kana da kuɗi za a iya tauye maka haƙƙinka saboda rashin kuɗinka, shi kuma mai kuɗi a bashi gaskiya, ko a ƙara kuɗi, in 5,000 ne a mai da shi 500,000 ta hanyar rubutu, ko a rage 500,000 a mai da shi, a rage zira ya kuma 5,000. To duk wanda ya imani da Allah kada ya ji tsoron baksa, tawaye masa wani abu nasa na lada na alkhairi da yake, wala rahaka ko a zalunce shi a fi ƙarfinsa, ba za a yi wannan ba. Allah baya zalunci. Ana nufin kai ya ji tsoron za a tawaye masa wani abu da yake kyakkyawa daga cikin kyawawan ayyukansa, ko kuma a ɗora masa munanan aiki wanda ba nasa ba, shine fala ya khafu baksan wala rahaqa. Wa anna wa ammal qasidun, sai aka ce faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Amma dukkan wanda ya miƙa wuya, to haƙiƙa waɗannan su ne wanda suka nifaci ita wannan shiriya ɗin, ma'ana suka nemi shiriya da kansu da kuma samun wannan rabota kuma suka same ta, to sai kaga Allah ya datar da su zuwa ga wannan shiriya ɗin. Amma wanda baya neman gaskiya ɗin ba zai same ta ba. Ga gaskiyar to amma baya zuwa inda gaskiyar take, balantana ma ya fahimce ta. To shi yasa aka ce faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ya musulunta, fa ulaika taharraw rashada, to hakika waɗannan su ne wanda suka nufaci ita wannan shari'a din kuma suka same ta. Wa ammal qasiduna, amma su wanda suka karkace, karkatattu kenan, su ne qasiduna. Fa kanu lil jahannama haɓaba, sun kasance makamashi ga wutar jahannama, za su zamto makamashi ga wutar jahannama. Wa qudu hannasu wal hijara, ita wuta ke da zai zamto makamashinta mutane da duwatsu. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gharqa, aka ce da sun tsayu akan hanya wacce take ta daidai, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, linaftinahum fi, domin mu fitine su a ciki. Me ake nufi? Malamai sun ba da fassara guda biyu a wannan ɓangare. Duba da dai lokaci na ga ya ci mana, za mu karanta a taƙaice. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi wannan alƙasiduna ɗin wanda suke a karkatattun da sun tsaye akan hanya, sai su aka ce ɗariƙatul islam, hanya ta musulunci, shine walau anna istaqama alqasiduna ala ɗariƙatul islam wa adalu ilaiha wastamarru alaiha. Ana nufin da waɗannan wanda suke karkatattun sun tsayu akan hanya ta musulunci, to kuma suka karkata zuwa gare ta, suka ci gaba akan haka, la askainahum ma'an gadaka, to da mun shiryar da su, ma'ana da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa. Abinda ake nufi shine da an ba su arziki wanda yake mai yalwa dalilin musulunci. Shi yasa wata aya Allah yake cewa walau annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida. Wata aya Allah kuma yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Kaga fassarar malamai ta farko kenan, da sun tsaye akan hanya ta musulunci ta daidai, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, shine za a yalwata musu arzikin su, irin wancan ayoyin da na karanta yanzu suka kafa hujja da wannan. An gane ko? Linaftinahum fi, domin mu jarabce su a cikin wannan din, a ga waye zai ci gaba da tsayuwa akan hanya ta shirya din da kuma waye zai ridda. Wannan ita ce fassara ta farko. Wasu kuma suka ce wa Allah istaqamu ala tariqati ana nufin hanya ta bata. Da a ce sun tsayu akan hanya wacce take ta bata, la asqainahum ma'an gadaka, Da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, ai ana nufin da an yalwata musu a arzikinsu a duniya dan ya zamto istidraji, ma'ana talala a duniya akwai musu. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi fatahana alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum bagatatan fa idza hum mublisun. Wata aya kuma ya ce ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa bani nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ko dai fassara su tsaya akan hanya ta musulunci a yalwata musu, ko kuma su tsaya akan hanya ta bata a yalwata musu a duniya dan a yi musu istidraji, a yi musu talala lokacin da Allah zai kama su, ma'ana kamu cikakken kamu. To shine wala ma'ana.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Da ake magana akan wa Allah wastaqamu din ala tariqati la asqainahum ma an gadaka linaftinahum fi. To sai Allah ya ce wa man yu'rid an zikri rabbih, dukkan wanda ya kau da kai daga tuna ubangijinsa, yasluku azaban sa'ada, zai saka shi a cikin azaba wacce take mai hauhawa. Wasu malamai suka ce azaban shakan, azaba wacce take mai tsanani, shadidan mu'ji, ma'ana muji'an mu'liman, azaba wacce take mai tsanani, mai ƙuna, mai ƙona ma'abocinta. Wa Ibn Abbas kuma yake cewa wani dutse ne a cikin wata jahannam, shine azaban sa'ada, wanda za a ce ya dinga hawa, ya dinga hawa, ya dinga hawa da sauransu. To shine wa man yurda an zikri rabbi yasluku azaban sa'ada. Ala ayi hal, a taƙaice abin da ake nufi a wannan ƙarshen gaba ta ƙarshe na wa Allah wastaqamu ala tariqati, a fahimta da kyau, ana nufin da a ce za su tsayi akan hanya wacce take ta musulunci, dukkan na annabawa sun zo sun yi kira zuwa ga musulunci, to da za su bi musuluncin hakikanin bin musulunci yadda manzo Allah ya zo da shi, su bi sunnarsa, to da za a yalwata musu cikin rayuwarsu, su zauna lafiya, Allah ya taimake su, a ba su arziki da zaman lafiya da komai. Wannan shine fasara ta farko. Ta biyu kuma wa Allah wastaqamu ala tariqati, da za su tsayi akan hanya wacce take tabbata da bijirewa Allah da kafircewa Allah, to za a iya yalwata musu su din ma, dan ya zamto an musu istidraji, ta lala, an daga musu kafa. Wa umli lahum inna kaidi matin, sai a daga musu kafa har sai lokacin da suka manta da Allah din, aka buɗe musu. Falamma nasu ma zukiru bihi fatana alaihim abwabu kulli shay, abwabu kulli shay. Lokacin da suka manta da abin da aka yi musu tunatarwa da shi, sai aka buɗe musu ƙofofin komai na arziki na alkhairi da sauransu. To sai aka ce fa aka zina hum baktatan fa iza hum mublisuna, da ƙarshe sai aka kama su katsam suna cikin wannan yanayi. To wannan shine abin da ake nufi la wa alla wistaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa mai yawa, ai arziki mai yalwa, linaftinahum fi, domin mu jarabce su a ciki wannan abin da aka ba su na arzikin. Waye zai ci gaba da biyayya Allah saboda arzikin da yi? Waye zai bijire wa Allah? Linaftinahum fi. Wa man yu'rid an zikri rabbih, amma wanda ya kau da kai daga tuna ubangijinsa saboda wata ni'ima da ya shiga da jin daɗi, yasluku azaban sa'ada, Allah zai saka shi a cikin azaba wacce take mai hauhawa, ko kuma azaba wacce take mai tsanani. Wannan shine abin da ake nufi a taƙaice. Duba da lokaci za mu takaita insha Allah a nan, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu ma'ana za mu ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu ka yaye musu. Mamatan mu daga cikin dukkanin al'umma musulmai da suka mutu, Allah ka jikansu, Allah ka yi musu rahma, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Ka sa ƙarshen hukumar ya zanto aljanna baki ɗaya. Azumi da muke gabatarwa da ibadu da salloli da addu'o'i a wannan wata mai albarka, wanda muka gabatar da wanda muke gabatarwa da wanda za mu gabatar nan gaba, Allah karɓa mana. Allah ka sa karɓaɓɓu muke yi. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah ka sa dukkan ayyukan da muke karɓaɓɓu ne. Allah ka karɓa mana ba da halin mu ba, ba dan gajiyawan mu da kasawan mu. Allah ka cika mana, Allah ka karɓa mana. Sannan rayuwa da muke ciki ta kunci na daga yunwa da talauci da kuma tsadar masurufi da abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, ka yaye mana wannan yanayi da ake ciki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا.